بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يوم ما سكلموا أولا فرفاجيا من البركة na darasin fiƙihul malikiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da inda muka tsaya a wannan littafi na fiƙihu na Irshadus Salik. Faslun yantaqilu ila tayammumi. Mutumin da ya zo zai yi tsarki zai cira ta zuwa ga taimama, ma'ana asali dai da ruwa ake tsarki, imma alwala ko kuma wanka. To shi wannan wanda ya zo zai alwala ko zai wanka ɗin zai cira ta daga alwala ko wankan ya koma taimama, safaran au hadaran, ko yana kan tahiya ko yana zaman gida. Abin da ya sa zai cira ta ya koma taimama, li'adamil ma'i, saboda rashin ruwa. Ya zo zai yi alwala ko zai yi wanka sai ya zama babu ruwa, to sai ya cira ta daga alwala ɗin ya koma taimama. Au ta'azzuri isti'malihi, ko wuyatuwan aiwatar da ruwan, ma'ana wuyatuwan yin amfani da ruwan, ya zama ga ruwan amma ba zai iya amfani da shi ba, limarabin, saboda rashin lahiya, ba shi da lafiya, rashin lahiya ya sa ba zai iya amfani da ruwa ba, sai ya cira ta ya koma taimama. Au khawfi ziyadatihi, ko tsoron ƙaruwan rashin lafiya. Zai iya amfani da ruwan a matsayin shi na mara lafiya, amma in ya ce zai yi amfani da ruwa rashin lafiyan zai ƙaru, to saboda wannan ƙaruwan jinyan sai mu ce ya bar ruwan ya yi taimama ya yi sallah. Au ta'akhuri bur'ihi, ko jinkirin warkewan rashin lahiyan. Ba shi da lahiya zai iya amfani da ruwa, amma idan yana amfani da ruwa ciwon ba zai warke da wuri ba, shi ma sai ya bar yin alwalan ko yin wankan ya yi taimama har zuwa lokacin da ciwon shi zai warke. Au hudusihi, ko faruwan rashin lafiyan, ya zama yanzu lafiyan shi kalau, amma in ya ce zai yi wanka a wannan sanyin zai gama shi da wani ciwo ko da mura ne, sai mu ce ya bar yin wankan. In ma alwalan ne aka tabbatar ko kuma a tajriban shi ya san cewa in ya yi alwala a wannan yanayin zai janyo mar ciwo, to sai ya bar alwala ɗin ya yi taimama ya yi sallah. Wannan a halin yana lafiya kenan, yana tsoron faruwar rashin lafiya. Au suquti udwin, ko sarayan wani gaba, lishiddatil bardi, saboda tsananin sanyi. Ana tsananin sanyin da idan ya ce zai yi wanka ko zai yi alwala zai rasa wani gaba a jikin shi, shi ma sai a ce ya bar yin alwalan ko wankan ya yi taimama ya yi sallah. Au adami munawilin, ko rashin mai miƙo masa ruwan, ruwan yana gurin da shi ba zai iya ɗaukowa ba kuma babu mai miƙo masa, shi ma sai ya yi taimama ya yi sallah. Misali mutum bai da lafiya ba zai iya zuwa inda ruwa yake ba, ga ruwan yana gani kuma babu wanda zai ɗauko ruwan ya kamar, sai mu ce ya yi taimama ya yi sallah. Au alatin, ko abin ɗibo ruwan, lafiyan shi kalau, ga ruwan yana hangowa a cikin rijiya ko a dam, amma babu abin ɗibo ruwan, shi ma wannan zai iya sa ya yi taimama ya yi sallah. Au khawfi atashin, ko tsoron kishi mutawakka'in, wanda abin auka, ma'ana mai aukuwa. Misali yanzu ɗin baya cikin kishin, amma in ya ce zai riƙa alwala yana ganin ruwan nan ba zai kai shi kafin ya samu wani ruwa ba, zai fada cikin kishi, sai mu ce ya yi taimama ya yi sallah, ya riƙa shan ruwan shi har zuwa lokacin da zai samu wani ruwan. Walau ala ghairihi, ko da kishin a bisa wani shi ne, ko da ba shi ne zai shiga kishin ba, akwai wani mutum ko wani dabba mai alhurma ko wani kayan shi wanda yake bukatan ruwa, wanda wannan kayan zai lalace, Ko yana tare da wasu dabbobin shi wanda wayannan dabbobin wannan ruwan shi zai kai su inda ruwa yake, in ya ce zai riƙa alwala ruwa zai kare su shiga cikin kishi, shi ma sai ya bari ya yi taimama ya yi sallah, ya riƙa shayar da wayannan ainihin masu bukatan ruwan har zuwa aje a samu wani ruwan. Walau wajadahu bi waqatin, da mutum zai samu ruwan a lokaci, ga lokacin sallah bai fita ba ya samu ruwa, sai dai matsalan shine walau ta shaghala bisti imalihi, da zai shagaltu da yin amfani da ruwan, lakharajal waqtu daruriyu, lokaci daruri na sallah zai fita. Misali, mutum ne ya tashi da safe, misali gari ya waye saura kaɗan rana ta hudo, ga ruwan yana da shi, amma ya auna ya ga in ya ce zai yi alwala to lokaci laruri zai fita, ma'ana rana za ta hudo, sallan asuban nan ya zamo ƙaba'i a gare shi. Amma da maza zai yi taimama zai iya samun sallan akan lokaci. To yanzu wannan mutumin alwalan zai yi ya yi sallah bayan lokaci ya fita a matsayin ranko, ko kuma zai yi taimama ne maza ya samu sallah akan lokaci? Fa mazhabul maghariba, mazhaban maghariba, malaman maghrib a malikiya din suka ce luzumuhu, a mazhaban su luzumuhu, lizimtan shi dole ne zai yi alwalan ya yi sallan ko da lokaci ya fita, saboda su a mazhabar su muhimmancin yin sallah da alwala ya fi muhimmancin yin sallah akan lokaci. Wa mazhabul iraqiyina, amma mazhaban malaman Iraki, ya tayammam, suka ce zai taimama maza ya yi sallah akan lokaci, saboda yin sallah akan lokaci muhimmancin shi ya fi muhimmancin yin sallah da alwala, tunda alwala yana da madadi, shine yana da ainihin maimako, shine taimama. Wa hakahu al-abhariyu, imamul abhari shi ya hakaito wa'annan ainihin maganganu guda biyan riwayatan, a matsayin riwaya duk ya ruwaito su. Wa ya tayammamu bi jami'i anwa'i wajhil ardi, mutum zai taimama da baki ɗayan dangogin fuskan ƙasa. Duk inda aka ce wannan gurin haka ainihin fuskan ƙasan gurin yake, haka Allah ya halicci gurin, mutum zai taimama a wannan gurin. Hatta soldi, har tsandauri, fako, gurin da zaka ga kamar an siminte a jeji, to har irin wannan gurin wanda ba alamun ƙura balle ƙasa, tunda haka Allah ya halicci gurin, mutum zai iya taimama a wurin. Wal ma'adini, da baramu, har baramu inda ake tauna arzikin ƙasa, irin da ake taunon kanwa, ko inda ake taunon gol, ko inda ake duk abin da dai ake tauno a guri na arziki, mutum sai ya samu kanshi a wannan gurin, zai iya taimama akan wannan ainihin gurin yayi sallah. Sai dai a nan idan ka je mutawwala za ka je akwai bambanci wajen ciratarwa da wajen samun abin a gurin. Idan ƙasa ne, ko da ɗiban shi aka yi aka kai shi wani guri, za ka iya taimama a kan wannan ƙasan ka yi sallah a duk inda aka kai, tun da turɓaya ne ƙasa. Amma idan ya zamo baramu ne, ma'ana ya zamo arziki ne kaman kanwa da sauran abin da ake tauno a ƙasa, idan a gurin da ake taunon shi ne ka samu kanka, za ka iya taimama a kai ka yi sallah. Amma idan an ɗibe shi daga wannan gurin an kai shi wani guri an tara, ba zai yiwu ka yi taimama a kan shi ba, dole ka nemi fuskan ƙasa, saboda in an kai shi wani guri ya zamo dukiya, ya zamo ba ainihin fuskan ƙasa ba. Idan kuma gurin da ake taunon gol ne, ko da ainihin a gurin ne a gwalagwalai da aka tara ga sunan an tauno, ba zai yiwu ka yi taimama a kai ba, saboda wannan ɗin a gurin ma yana zaman kuɗi ne. Malam ta tagayyar an asliha, matuƙar dai shi wannan gurin bai canza daga asalin shi ba, gurin yana nan a yadda Allah halicce shi, bai canza daga asalin shi ba, za ka iya taimama a kai. Amma idan ya zamo asalin gurin ya canza, kamar makanikai sun yi aiki a gurin ya zama baki, ko mata sun yi girki, ko an dai wani abu an sarrafa gurin ya tashi daga ainihin inda Allah ya halicce shi, to yanzu ba zai yiwu mutum ya yi taimama a irin wannan gurin ba. Wa yalzamul adima at-talabu, neman ruwa yana lizimtan al'adima, wanda ya rasa ruwa. Duk mutumin da ya rasa ruwa ba shi da shi, to dole sai ya tashi ya nema, in bai samu ba bayan nema sannan zai taimama ya yi sallah. Malam ya tayaqqanil adama, Matuƙar dai bai tabbatar da rashin ruwan ba. Kaga idan ya tabbatar da ko ya nema ba zai samu ba, ba buƙatar neman, tun da yanzu gashi ba shi da ruwa, kuma ya tabbatar da ko ya nema ba zai samu ba, sai ya taimama ya yi sallah. Kamar misali mutumin da ya samu kanshi a ƙungurmin jeji kuma ruwan shi ya ƙare, ya tabbatar da a cikin jejin nan ba inda zai je ya samu ruwa, to yanzu kaga ba buƙatar neman, sai ya yi taimama ya yi sallah. Aw yakun ala masafatin tashuqqu ala mithlihi, ko kuma ruwan akwai ruwan amma ruwan yakun sai ya kasance ala masafatin, yana fage, yana nisan da tashuqqu, gurin zai tsananta, ala mislihi, a bisa kwatankwacin shi mutumin. Ya tabbatar da in ya je guri kaza akwai ruwa, amma a matsayin shi din zuwa wannan gurin zai masa wahala, sai ya yi taimama ya yi sallah. Wannan kuma ya danganta da yanayin mutumin. Wani mutum zuwa kilomita 2 ma ba zai masa wahala ba, zai iya tattaki ya je. Wani kuma zuwa mita 100 ma wahala ne a wajen shi. Saboda haka mutum dai shi ya san kan shi, in ya san inda ruwan yake zai sha wahala kan ya je, an masa daman, an masa izinin ya yi taimama ya yi sallah. In ku ya san zai iya zuwa ya samu ruwan ba tare da ya sha wahala ba, to wajibi ne ya je ya samo ruwa ya yi alwala ko ya yi wanka ya yi sallah. Aw ya khafu talafa nafsin, ko kuma yana tsoron hallakan rai. Ya san akwai ruwan a guri kaza, amma yana tsoron in ya ce zai je wannan gurin, yana tsoron wani abu zai iya hallaka shi. Au malin, ko hallakan dukiya. Ya san akwai ruwa a wuri kaza, amma in ya je gurin a tsakani akwai wanda za su ƙwace mar kuɗi, ko kuma akwai dukiyarsa wanda in ya bari ya tafi dukiyar za ta hallaka. To wannan duka zai iya sa mutum ya bar neman ruwan ko kuma ya bar zuwa gurin ruwan, ya yi taimama ya yi sallah. Wa yatlubuhu musafiru, matafiyi zai nemi ruwan min rufqatihi, daga ainihin ayarin shi waɗanda suke tahiya tare. Ana kan tahiya ruwanka ya ƙare ko ka nemi ruwa babu, to zai ka nemi ruwan a cikin ayarin da kuke tafiya, jama'an da kuke tafiya tare, sai ka rasa ruwa sannan za ka yi taimama ka yi sallah. Wayalzamu shira'uhu, siyan ruwa ya lizimci mutum, ya zama dole a kan shi, bima la yujhifu bimalihi, da abin da ba zai ƙe ƙasar da kuɗin shi ba. Kun zo guri sai aka ce ruwa babu na kyauta sai na siyarwa. To yanzu sharaɗi biyu: farko, ruwan ya zamo bai yi tsadan da ya wuce hankali ba. Sannan abu na biyu, kuɗin da aka sa na ruwan ba zai ƙe ƙasar da kuɗinka ba. Ma'anan ƙe ƙasarwa, ba zai sa ka buƙaci wannan kuɗin a ce in ka ɗauka ka sayi ruwan nan za ka shiga matsala ba. To yanzu in an samu wannan sharaɗi biyun, dole ne ka sayi ruwa ka yi sallah. Misali, kun zo zango sai aka ce ba ruwan kyauta amma akwai fiya wata naira 5 5 ko naira 10 10. To yanzu in dai wannan naira 5 ko 10 ba wai ka buƙaci gare ta wanda in ka siya za ka shiga matsala ba ne, wajibi ne ka sayi ruwan ka yi alwala ka yi sallah. Wa qabuluhu, hakanan kuma idan aka zo babu ruwa sai aka samu wani wanda zai bayar kyauta, to wajibi ne mutum ya karɓi wannan kyautan ruwan. Ko da makiyinka ne ya ma kyautan ruwa, dole ka karɓa, ba za ka ce kana tsoron kar ya maka gori ba. La qabulu samanihi, amma banda karɓan kuɗin ruwan. An zo guri sai ya zama babu ruwan kyauta sai na siyarwa. Na siyar wannan kuma kai sai ya zama baka da kuɗi, sai wani ya cire kuɗin ya ce gashi ka siya, to ba dole ne ka karɓa ba, saboda karɓan wannan kuɗin zai iya janyo ma ƙasƙanci, zai iya zuwa ya ma gori dalilin wannan. Saboda haka kana iya barin kuɗinsa ka yi taimama ka yi sallah. Kaga in ruwan ya baka dole ka karɓa, amma in kuɗin ruwan ya baka ba dole ne ka karɓa ba. Wa akmaluhu, mafi cikan taimama dai bi barbataini, da bugun ƙasa biyu ne. Ma'ana taimama cikakke shine mutum ya bugi ƙasa ya shafa fuskan shi, sannan ya sake bugun ƙasa ya shafa hannayen shi. Wannan bugun ƙasa biyu shine mafi cikan taimama. Ya ummu wajhahu, zai game fuskan shi da bugun ƙasa na farko. Sannan idan ya zo shafan ainihin fuskan, wa yura'il watarata, zai ainihin kiyaye alwatarata, zozanyan hanci, tsakanin ƙofofin hancin nan, Idan mutum ya zo taimama dole sai ya kiyaye ya shafe su suma, saboda duk inda yake zahiri a fuska wajibi ne mutum ya shafa. Wa hijajal ainaini, haka nan kwarmen idanu shi ma mutum zai bibiya. Idan ya zamo idanun shi sun yi kogo sun yi ciki, dole zai bibiya lokacin da ya zo shafa fuska. Wa mawbi al'anfaqati, da bagiren ainihin hana ƙarya inda gashi yake fitowa a ƙarƙashin haɓa, shi ma mutum zai bibiya in lam yakun alaihi sha'run, idan babu gashi a kai. In ko da gashi a kai kaga ba dole ba ne ya bibi wannan gurin kenan. Wannan yadda mutum zai shafa fuskan shi kenan a taimama. Waya daihi, sannan mutum sai ya shafa hannayen shi ilal mirfaqaini, zuwa gwiwoyin hannu, alal mansusi, a bisa maganan da aka kafa wa nasi, kuma maganan da aka kafa nasi a kan shi. Yanzu khatamahu, idan mutum ya zo yin taimama dole ne ya tuɓe zoben shi, saboda ƙasa ba ta shiga ƙarƙashin zoben kamar yadda ya zo a wasu littattafan fiƙihu kenan. Wa yukhallilu asabi'ahu, kuma zai tsetsefe yan yatsun shi, ma'ana zai bi yan yatsun ɗaya bayan ɗaya ya tsetsefe su ya shashafa su. Wa ajazahu Ibn al-Qasim, Abdurrahman ibn al-Qasim ya halasta yin taimama ilal ku'aini, zuwa wuyan hannu. Ya ce ko baka shafa zuwa gwiwa ba, inda ka shafa zuwa wuyan hannu taimama yayi. Yanwi bihi istibahata salati, idan mutum ya zo zai yi taimama sai ya yi niyyar halasta sallah da wannan taimaman. La raf al hadasi, amma ba zai niyyar ɗauke kari ba. Kaga in mutum ya zo zai yi alwala zai niyyar ɗauke ƙaramin kari, in ya zo zai wanka zai niyan ɗauke babban kari. To amma shi taimama niyya ne na halasta sallah, za a baka daman ka yi sallah amma kari yana nan tare da kai. Taimama baya ɗauke kari a bisa mashurin magana a wajen malamai. Al-asgaru wal akbaru sawa'un, sannan ƙaramin kari da babban kari duka wajen taimama sawa'un, duk daidai ne. Rashin alwala, idan mutum ya zo zai taimama don rashin alwala, irin taimaman da zai ya shafa fuska ya shafa hannu, haka nan idan ma ruwa ne bai da shi, janaba ya kama shi na rashin wanka, shi ma dai irin wannan taimaman zai yi, babu ƙari. Kaga bambanci da in alwala ne zaka wanke wasu gaɓoɓuwa, in wanka ne zaka wanke jiki gaba ɗaya, amma in an zo ɓangaren taimama babu bambanci. Al'asgaru wal akbaru sawa'un, ƙaramin kari da babban kari gaba ɗaya duk iri ɗaya ne taimamansu. Wala yujzi'u qabla dukhuli alwaqti, wala yujzi'u qabla dukhuli waqti salati. Taimama baya wadatarwa idan mutum yayi kafin shigan lokacin sallan. Sharaɗin taimama dole sai lokacin sallan da za ka yi taimaman ka yi, sai lokacin sallan ya shigo za ka yi taimaman, saboda akwai sharaɗi na sadar da taimaman da sallah. Kaga in ka yi kafin lokaci za ka jira sai lokaci ya yi, kaga ba a samu wannan sadarwan ba. Saboda haka baya yiwuwa a yi taimama kafin shigan lokacin sallah. Ya tayammamu isu, wanda ya ɗebe tsammanin samun ruwa, ya tabbatar da daga yanzu har lokaci ya wuce ba zai samu ruwa ba, wannan zai taimama ne a walahu, tun a farkon lokaci. Misali mutum yana cikin jejin sahara, ya san daga nan har kafin lokacin sallan nan ya wuce ba zai je inda ruwa yake ba, to yanzu tun a farkon lokacin sallah sai ya yi taimama ya yi sallah tun da ba shi da ruwa. Warraji, wanda yake ƙaunar zai samu ruwa kafin lokaci ya wuce, shi kuma akhirahu, sai ya jinkirta taimaman zuwa ƙarshen lokaci, sai lokacin ya zo ƙarshe bai samu ruwan ba, sannan sai ya yi taimaman ya yi sallah. Wal mutaraddidu, mai kai komo, mai taraddudi, wanda yake ganin me yiwa ne ya samu ruwan, mai yiwuwa kuma har lokaci zai wuce bai samu ba, shi kuma wasaɓahu, zai taimaman a tsakiyar lokaci ne. Idan ya tura ya tura zuwa tsakiyar lokaci bai samu ba, sai ya yi taimama ya yi sallah. Wa wujudul ma'i, samun ruwa, qabla shuru'i fiha, kafin haɗuwa cikin sallan, yubtiluhu, ya ɓata taimama. Yanzu misali mutum ya yi taimama sai ya samu ruwan kafin ya shiga cikin sallan, sai mu ce shikenan taimama ya ɓaci, dama rashin ruwa ne yasa ka yi taimama, tunda an samu ruwa ka yi alwala ka yi sallah. Wa fi asna'iha, idan kuma ya samu ruwan yana cikin sallan aka kawo ruwan, aw ba'dal faragi minha, Ko bayan ya gama sallan ma da taimaman sannan ainihin aka samu ruwa, ya samu ruwa, la talzamuhu i'adatun, sake wannan sallan baya da zimtan shi, shikenan ya riga ya wuce. Tunda ya riga ya fara sallan ko har ya riga ya gama sallan, to ba za a ce ya sake wannan sallar ba. Dama ita taimaman a maimakon alwala ya yi ta, kuma tunda dama ya riga ya yi sallan ta wuce kenan. Illa man nasiyahu fi rahlihi, sai dai wanda ya mance ruwan fi rahlihi a cikin kayan shi, yana da ruwan a cikin darbukan shi ko a cikin kayan shi, in matafiyi ne yana da shi a cikin ainihin kayan da yake tafe da shi, sai ya manta da yana da ruwa, sai da ya taimama ya yi sallah sannan ya tuna. To kaga yanzu nan ba rashin ruwa ba ne, yana da ruwan ya yi sallah da taimama, saboda haka yanzu nan an umurce shi ya sake wannan sallah. Wala yajma'u faribataini bi tayammumin wahidin, bai halatta mutum ya haɗa sallan farilla biyu da taimama ɗaya ba. Duk sallah guda idan kai taimama, in dai sallan farilla ne, kana gama ta wannan taimamar ta ƙare akan wannan sallan, ba zai yiwu ka ƙara yin wani farilla da wannan taimaman ba. Bi tayammumin wahidin, da taimama ɗaya ba zai yiwu kai farilla biyu ba. Bi khilafin nawafili, da saɓanin nafiloli. Nafiloli za ka iya yin nafila da taimama ɗaya ka yi nafiloli da yawa fi faurin, amma shi ma nafiloli sai a cikin gaggawa ɗaya. Ma'anan gaggawa ɗaya, in ka fara nafilfilin ko raka nawa za ka yi, kar ka yanke a tsakani a samu ainihin tsawon lokaci. Aw tabi'atin lil fardi, ko kuma nafila ya zama mai bin farilla. Mutum ya yi taimama ya sallan farilla, to yana son zai wasu sallolin nafila, yana iya ɗaura wannan nafilfilin akan farillan. Farillai ne guda biyu, ba zai yiwu a yi da taimama ɗaya ba. Wa fil fawaiti, a cikin kubutattun salloli, ma'ana sallolin da na farilla ne suka bar mutum amma lokacinsu ya wuce kuma sun wuce sallah ɗaya, sun kai biyu ko fiye da biyu, to zai yiwu mutum ya yi taimama ɗaya tun da lokacin su ma ya wuce ya yi su gaba ɗaya, ko ba zai yiwu ba? Ƙaulani, shine aka yi ƙauli biyu. Wani ƙaulin ya nuna cewa za ka iya tun da lokacin su ya wuce a take za ka yi sun kai taimama ɗaya ka yi su gaba ɗaya. Wani ƙaulin kuma ya nuna cewa ko da lokacin su ya wuce dole kowane sallah ka ware mar taimama mai zaman kanshi. Wa man adimal ma'a, wanda ya rasa ruwa, wasa'ida, ya rasa gurin da zai taimama, hatta kharajal waqtu daruriyu, har lokaci daruri ya wuce, fal mansusu, yanzu maganan da aka kafa wa nasi, ma'ana maganan da fatawan Imam Malik da ya bayar shine su kuduwa sallar ta faɗi a kan shi, ba zai yi ba kuma ba zai rama ba tunda babu ruwa kuma babu gurin taimama har lokaci ya wuce. Wani ibn al-Qasim, an ruwaito daga Abdurrahman dan Qasim, shi kuma ya ce yusalli wa yaqdi, zai yi sallah a wannan halin ba alwala ba taimaman, sannan kuma daga bayan ya samu gurin taimaman ko ruwan alwalan zai sake sallan. Wa qala Ashabu, Imam Ashab shi kuma ya ce la yaqdi, kawai zai yi sallan a wannan halin kuma ba zai rama ba ko daga baya ya samu. Wa qala Asbagu, Imam Asbagu shi ku a wannan ainihin kabiyar ya ce la yusalli hatta yajida ahadahuma, ba zai yi sallah ba har sai ya samu ɗayansu, sai ya samu ko gurin taimaman ko kuma ruwan da zai alwalan, sannan ya zo ya yi abin da ya wajaba gare shi. In gurin taimaman ne ya yi taimaman ya yi sallah, in kuma ruwa ne ya yi alwalan ya yi sallah. Kaga a wannan ainihin ƙabiya an samu akwal guda huɗu kenan na malamai, wanda kuma kowanne mutum ya ɗauka ya yi. In ma ka ce sallar ta faɗi a kanka gaba ɗaya, ba za ka rama ba, za ka yi a lokacin batun da ba a sallah sai da alwala ko da taimama, kuma babu gurin taimama ba ruwan alwala. Wannan kaulin Imam Malik kenan, ya ce ba zai yi sallan ba kuma ba zai rama ba. Ko kuma ka ɗauki kaulin Abdurrahman dan Kasim, kai sallan a haka nan, sannan daga baya ko da lokaci ya wuce in ka samu karama. Ko kuma ka ɗauki kaulin Imam Ashabu, shi kuma ya ce kawai kai sallan ka haka nan kuma ba za ka rama ba. Ko ka ɗauki ƙaulin Imam Asbagu da ya ce ba za ka yi ba sai ka samu ɗaya daga cikinsu, ko da lokaci ya wuce in ka samu sai ka rama sallah. Wannan kenan. Faslun, rabewa kenan. La hadda li aqallil haidi, babu iyaka ga mafi ƙarancin jinin haila, kan nifasi, kaman jinin biki, shi ma babu iyaka ga mafi ƙarancin shi. Ma'anan mafi ƙaranci, idan jinin haila ya zo babu wani iya lokacin da za a ce sai ya kai sannan za a tabbatar da jinin haila ne. Ko da tsirtuwa ɗaya ne ya zo ya ɗauke, kawai jinin haila ne, dole a yi wanka.
Hakanan shi ma jinin biki babu iyaka ga mafi ƙarancin shi, komin ƙanƙantan wanda ya zo, ko da ɗigo ɗaya ne, sunan shi jinin biki, dole sai an yi ainihin wanka. Wa aksaruhu, mafi yawan ainihin kwanakin jinin haila, 15 yauman, kwana 15 ne. Kama shuhuri aƙalli ɗuhuri, kamar mashahurin mafi ƙarancin kwanakin tsarki, shi ma kwana 15 ne. Wato idan jini ya zo na haila bai ɗauke ba, ana sauraren ya ɗauke, in ya ƙi ɗaukewa, mafi yawan kwanakin da in ya kai ko bai ɗauke ba za a ce a yi wanka a yi sallah shine kwana 15. In ya kai kwana 15 ba za a haura ba. Hakanan kuma idan jini ya ɗauke na haila, wani jini ya sake dawowa a tsakanin, in an samu kwana 15 shine mafi ƙarancin kwanakin tsarki, za mu ce wannan na biyun da ya zo jinin haila ne mai zaman kanshi. Misali idan tana idda za mu ce ta ga jini na biyu kenan. Idan kuma tsakanin su bai kai kwana 15 ba, za mu ce wannan jinin da ya dawo din mahaɗin wancan wanda ya ɗauke ne, shine ma'anan aƙallu ɗuhuri. Wata tabirul mubtada'atu bi atrabiha, wacce ta fara bata taɓa yin jinin haila ba za ta lura ne bi atrabiha da tsararrakinta, 'yan mata wanda suka taso tare, wanda suke mai ɗinta, za ta kula kwana nawa suke yi, ita ma sai ta kula da wannan kwanakin. Fa in tajawazat hunna, idan ta ƙetare wa'annan kwanakin, gashi ta yi iya kwanakin da ƙawayenta suke yi, sai ya zama ita nata bai tsaya a wannan kwanakin ba. Fa riwayatu Ibn al-Qasim, riwayan Abdurrahman ibn al-Qasim fil mudawwanati, a cikin mudawwana ya ce ta tamada ila aksarihi, za ta zarce zuwa ga mafi yawan kwanakin jinin hailan, shine za ta tura shi zuwa kwana 15. Warawa Ibn Wahab, Ibn Wahab shi kuma ya ruwaito cewa in ta ƙetare tsararrakinta tastazhiru bi thalathati ayyamin, za ta yi sauraro da kwana 3. Malam tujawiz aksarahu, matuƙar dai ba za ta ƙetare mafi yawan kwanakin jinin ba idan ta ƙara wannan kwana 3. Waruya an Ibn Ziyad, sannan an yi wani ruwaya daga Ibn Ziyad ya ce shi kuma tasiru ala awaidihinna, za ta takaitu a bisa al'adunsu, za ta takaitu a bisa al'adun ƙawayenta. Ma'ana in sun saba suna yin kwana biyar biyar ne, ita nata ya zo ya ki ɗaukewa kwana 5 kawai za ta dakatar ta yi wanka ta yi sallah. Kaga mun samu akwal guda uku kenan a wacce bata taɓa yin jinin haila ba yanzu ta fara yin jinin haila. Kuma kowane ƙauli ta ɗauka, tun da manyan malamai ne wanda kowanne ijtihadi yayi ya fitar da wannan hukunci, kowane hukunci ta ɗauka a cikin wannan guda ukun ta yi amfani da shi ta dace. Za mu dakata a nan saboda ainihin lokaci ya harare mu. Alhamdulillah, abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi, abinda muka yi kure Allah ka gafarta mana, Allah ka fahimtar da mu, Allah ka ba mu ikon aiki da abinda muka karanta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
جفت وغاضت ولكن ما زلت أزجي رجايا يا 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 رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل من.